وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قالوا يا ذا القرنين إما أن تعذب قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Hasbuk. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Juma'a, watan Ramadan yana da kwana 14, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 14 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya kawo mu a majalisunmu na 14 a masallacin da yake daura da Savannah Bank a cikin birnin Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya, wanda muke karatu a cikin Suratul Kahfi, wanda a yanzu Alaramma ya karanto mana ayoyin da muka kammala su a wancan karatun namu har zuwa ƙarshen aya ta 86, wadda take kunshe da tarihin Annabi Musa alaihi salam da Khadir. To, abinda Alaramma ya karanta mana jiya duka mun fassara har zuwa inda Khadir ya gama bawa Annabi Musa fassara abin da ya faru. To a jumlace wannan kissa ta Khadir da Annabi Musa alaihi salam tana da fa'ida mai girma, kuma tana da gurbi a cikin babi na ilimi. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ya kashi duniya bai san komai ba. Sannan sai Allah ya ci gaba da sanar da shi, kuma ya buɗa masa hanyoyi na sanin Allah da sanin duniya da sanin rayuwa, da sanin yadda zai bauta wa Allah, da sanin yadda zai rayu, da kuma sanin yadda zai gina duniya.
To wannan shi ake kira ilimi. Shi kuma ilimi yana da matuƙan martaba da daraja ƙwarai da gaske, kuma yana da hanyoyin da ake neman sa. Daga cikin hanyoyin da ake tara ilimi shine a yi balaguro, a fita a bar gari, a tafi wani garin domin a je a nemo ilimi. Wannan shi ya kira ar-rihlatu fi talabil ilm. Mutum ya bar garinsu ya tafi ya je ya nemo karatu. To wannan mu a hadisi ma babi ne guda a cikin tadwin sunna, ar-rihlatu fi talab al-hadith, wanda Imamu Abubakar al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya ji kansa da rahama, ya wallafa littafi guda a kansa, ya sa masa ar-rihla fi talabi al-hadith. Allah ya ji kansa da rahama. Khatib al-Baghdadi shine Ahmad ibn Ali ibn Thabit Abubakar al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu shekara ta 463 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya rawaito a cikin ar-rihla fi talabi al-hadith da isnadi zuwa ga Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, cewa an tambaye shi aka ce mutum zai iya barin garinsu ya fita domin ya je isamo karatu daga tushe, ya zama ba wani ne ya je ya jiyo izo ya gaya maka ba, kai ka tafi ka je ka jiyo, sai ya zama tsakaninka da inda karatun yake ba mutane da yawa. A yarhalu fi talabil ulu ko yurhalu fi talabil? Qala bala wallahi shadidan, ai wallahi sosai ma kuwa. Laqad kana Alqamatu wal Aswadu yablughuhum al hadith an Umar radiyallahu anhu fala yuqni'uhuma hatta yakhruja ila Umar fayasma'anihi minhu. Ba wai ma baka taba jin hadisi, ya ce Alqamatu ibn Waqqas al-Laysi da al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, manyan tabi'ai da yawa, sukan ji labarin hadisi, a zo a karantar da su hadisi, a ce Umar ne ya faɗa. To su fa suna can Kufa, amma sai su yi kuɗi su tara guziri su taho Madina har inda Umar radiyallahu anhu domin su ɗauki hadisi sun a wajen Sayyidina Umar. To al-aslu fi ar-rihlatu fi talab al-hadith shine wannan kissar ta Annabi Musa. Kaga Allah da cikin ikonsa zai iya barin Annabi Musa a zo har inda yake a koya masa karatun, amma sai me? Sai Allah ya ce masa ya tafi, dan a sunnanta mana cewa ka tashi ka fita domin ka je ka nemo. Dama ana fita domin neman karatu, ana fita kuma domin neman arziki ko a kamar yadda Imam Shafi yake cewa tagharrab 'an al-awtan fi talab al-ula wa safir fa fil asfar khamsu fawaidi: tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Yace ka bakunta gaburan inda kake domin neman ɗaukaka da daraja, ka yi tafiya, ka yi balaguro, domin in kai balaguro akwai fa'idoji guda biyar. Na ɗaya dai, Allah zai yaye maka damuwa, kuma za ka samu ka nemi abinci a tafiyar, sannan za ka samu ilimi, za ka samu ladubba, kuma za ka samu abokantaka da mutane manya masu daraja. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sahabbai sukan taso daga Makka su zo Madina kawai don su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su koma. Kamar yadda Uquba aka taɓa zuwa masa da wani iskali, ya auri mace, wata mata ta zo ta ce, "Na shayar da kai kuma na shayar da matan nan da ka aura." To sai Uquba ya tashi ya ɗaura siddi tun daga Madina har zuwa Makka, tun daga Makka har zuwa Madina, tafiya kwana 9. Ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "To kaifa wa qad qalat? To ya zaka yi, gashi mata ta faɗa?" Da haka sai ya ce, "To na baku lafiya." Daga nan ya koma, fa faraqaha Uquba. Uquba ya je ya rabu da wannan mata. Haka Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya yi tafiya tun daga Madina har zuwa Kufa, zuwa wajen Abdullahi bin Unais, saboda ya tuna masa wani hadisi da tare suka ji shi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan kaga irin abin da Allah ya yi wa wannan al'umma na 19 ta arziki a fannin tsara addini saboda tafiya da malaman hadisi suka yi, abin zai baka mamaki. Zaka gane cewa lallai ya kamata A sa a cikin curriculum na Islamic studies ar-rihlatu fi talab al-ilm, tafiya domin aje a, wato domin aje a nemo ilimi. Maza ka ga cewa da wahala kaga mutum ya zama malami in bai fita ya bar gari ya je ya nemo karatu. Abu Ayyub al-Ansari ya yi tafiya har zuwa Uqbatu ibn Amir, zuwa Misra, ba dan komai ba sai dan ya ji hadisi guda ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Khatib al-Baghdadi ya rawaito a cikin Ar-Rihla. Da ya je ya isa garin tun daga Madina har sai da ya je Misra. An zo an tare shi, wai ana so a fara bashi masauki ko wani abu, ya ce ba masauki ne kani ba. Abin da ya kani shine tun akan hanya fa, hadisi ne na taba jin cewa ka ji shi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi satrul muslim. Idan ka ga musulmi a cikin wani yanayi, ka suturta shi, kai masa sutura. Kuma wannan hadisin ni ma na ji shi, yanzu na tabbatar da duk sahabbai ba wanda ya rage cikin waɗanda suka ji shi daga ni sai kai. Don Allah ina so ka ƙara gaya min shi don in tabbatar da ban manta shi ba. Sai ce aiko na ji na manzo Allah ya gaya mana, ya ce kaza da kaza da kaza. Sai ce to na baka lafiya, ka sauka mana. Ya ce ai ba sauka ce ta kani ba, abin da ya kani kenan, kuma na ji zan koma. Wannan kawai don ai haka sahabbai suka yi wannan aikin. Kuma haka tabi'ai suka ci gaba da wannan tsari na tafiya, wanda kuma ya samu asali tun daga labarin nan da Allah madaukakin sarki ya ba mu na Annabi Musa alaihi salam da Khadir akan tafiya. Al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya ji kansa da rahama, kamar yadda Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin At-Tabaqatil Kubra nasa, yake cewa in kuntu la asiru fi talab al-hadith al-wahid masiratan layali wal ayyam. Ce wallahi nakan yi tafiya, in yi bulaguro, tafiyar kwanaki da darare, in bi dare kawai don in nemo hadisi ɗaya in dawo. Busr ibn Abdullahi al-Hadrami yake cewa in kuntu la arkabu ila Misr min al-amsar fil hadith al-wahid li asma'a. Ni ba damu ba daga ƙasar mu in tafi zuwa wata ƙasar kawai don in je in ji hadisi guda ɗaya. Yace wallahi wannan ba wani abu ne mai wahala a wajena ba. Wanda haka suke su yi tafiya domin su samo ilimin da babu shi, ko kuma su yi tafiya domin su tabbatar da ilimin da suka taɓa ji, wanda sun ji shi amma suna tsoron kar su je ko sun manta shi, sai su yi tafiya don a ƙara tuna musu. Kamar yadda ka san a mahaddatan Alƙur'ani, mutum zai tashi ya buga ya gabas, ya tafi Maiduguri, ya je ya dandaki Ƙur'ani sai ya gama gaba ɗaya ya haddace shi, ya zauna masa. Daga nan sai ya gaidan kuma a nan zai je ya yi satu. In ya yi satu ɗaya, biyu, uku, daga nan kuma sai ya tafi Potiskum, sai ya dawo Potiskum. A nan kuma zai zo ya sake wani satu ɗin. Idan ya gama satun, wataƙila kuma sai ya yi Gashuwa, duk dai gabas. A nan kuma zai zo ya sake bugawa, saboda akwai wani malami da aka ce shi kuma yana da wani sirri na harji. Watakila kuma sai ya kada ya tafi can wani ƙauye a yankin Katsina ko yankin Sokoto ko da Magaran, shi kuma akwai wani malami masanin loga, don ya je ya sake dandaka, kafin daga baya kuma sai ya nemi can wata uwa duniya, kuma sai ya je can inda ba hayaniya, sai ya zauna ya rubuta. To shi sa irin wannan suka maka rantsuwa za su iya shekara 10 ba su yi takara ba, kuma haddasa bata zube ba, kuma ya ga bata zube ba, saboda an riga an bautu wajen karatun Qur'ani, an bunance, an iya kuma. To haka zalika malaman hadisi ba sa sassautawa akan abin da ya shafi al'amarin karatu. Ku duba hatta malaman Qur'ani, Warshu Usman ibn Sa'id al-Misri, Allah ya ji kansa rahama, wanda ake masa laƙabi da Warsh, tun daga Misra sai da izo Madina wajen Nafi'u. Ba wai bai iya alu an baki wazal ba ne, ya haddace Qur'aninsa. Ko da ya zo Madina ya haddace Qur'ani. Abin da ya kawai shine ya karanta wa Nafi'ul Madani, ya yi ardin karatun nasa, Nafi'u ya ji ya tabbatar da shi. Sai gashi kuma yanzu ma a sanadiyar wannan iqra'in da Nafi'u ya masa, yanzu gashi a muna yin ruwayan mutawarshu an Nafi'ul Madani. Kun ga Allah ya tabbatar mana da wannan sakamakon rihila da shi Nafi'u yayi, Allah ya ji kansa da rahama. Kuma za ga yawancin su tafsir sun yi tafiya suke zuwa su samu karatun su dawo. To wannan banda kuma malaman hadisi su Imam Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, Imam al-Bukhari tun da ya bar gida bai sake dawa ba sai ƙarshen rayuwarsa. Da ƙarshe ba kuma aka fatattake shi daga garin nasu, aka yi masa sharri, aka haɗa shi da gwamnati. Ƙarshe akan hanya ma ya zo ya mutu. Allah ya gafarta masa. Haka Imam Muslim. A wata kissa da malamai suke kawowa, kamar Imam al-Khatib ya kata a cikin Al-Kifaya, cewa daga Mu'ammil ibn Ismail yake cewa wata rana wani mutum amintacce wanda na san ba shi da matsala ya taɓa zaunawa ya karanta min falalar surorin Alkur'ani. Kama a ce wanda ya karanta Izawaka ba zai talauci ba, wanda ya karanta Yasin zai samu kaza, irin wannan fada'ilul Qur'an, fada'il suwarul Qur'an. To da ya tashi gaya min, sai ya kawo min isnadin cewa an ji ne daga Ubay ibn Ka'ab, shi kuma ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan malamin amintacce ne, ba shi da matsala. Ya ce amma sai na ce masa, to ala gafarta malam, na ji an ji daga Ubay ibn Ka'ab, kai wa ya gaya maka? Sai ce to gaskiya bagarar gaskiya, wanda ya gaya min wani mutum ne a ƙasar Mada'in, a wajensa na ji shi yake rawaito hadisin da ta hanyar Ubay ibn Ka'ab, kuma yana nan da rai. To Mu'ammil ibn Ismail ya ce wallahi sai na tashi tun daga nan har sai da na je ƙasar Mada'in da take Iraki. Na yi ta bincike, na yi ta bincike, har Allah ya sa na haɗu da wannan mutumin da aka bani adireshinsa da sunansa. Na zo na ce masa, alagata malam, an turo ni ne game da hadisi da kake gayawa ne. Ya ce ya aika na gaya masa. Ya ce to ya hadisi yake? Ya ce to daga Ubayy ibn Ka'ab ne, manzo Allah ya ce wanda ya karanta sura kaza yana da lada kaza, sura kaza tana da falala kaza. Sai ce to kai kuma malam wa ya gaya maka? Ya ce to ni kuma tsakani da Allah, ni ma wani mutum ne ya gaya min a Wasit. Ya sake shirma shi wani garin daban, ya sake ɗiban guziri ya tafi har garin Wasit, ya dinga bin kwatance har sai da ije garin da wannan bawan Allah yake. Allah ya sa sai da ya samo shi, ice wane ne ituro ni wajenka, ya ce kai kake ba da hadisi wanda aka rawaito ta hanyar Ubayy ibn Ka'ab cewa surori kaza suna da falala kaza, kai kuma a wajen wakaji? Sai ce to ni ma tsakani da Allah ba ni na ji daga Ubayyin ba, ni ma wani dattijan malami ne i gaya min, shi kuma yana ƙasar Basra. Kaga daga garinsu ya zo Mada'in, daga Mada'in aka tura shi Wasit, yanzu kuma daga garin Wasit an tura shi Basara. Ya ce to sai kuma na tashi daga nan sai na tafi Basara, na yi ta tunani, na yi ta nema, na yi ta nema, har sai da na je na gaba da shi. Ina zuwa sai na ce to algata malam, an turo ni ne tun daga garin Wasit, aka ce in zo wajenka, kai kake ba da hadisin da aka ji ta hanyar Ubayy ibn Ka'ab, ya batun hadisi yake? Ce to sai dai ka sake shiri, ni kuma malamin da ya gaya min yana Bagadaza. To daga nan kuma Basarar shi ma ya tashi ya ɗauka ya taho Bagadaza. To Allah ya taimaka, a nan Bagadazan ne aka kwatanta masa, ya ce ah to ai malam wane ne, ai yana can ga zawiyarsa can a waje kaza. Yana zuwa yake cewa sai aka shigar da ni wani gida. Da aka shigar da ni wannan gidan, sai na tarar da wani dattijan malami. Da na tarar da shi an kewaye shi, sai na ce masa wasu mutane sufaye sun kewaye shi, irin mutanen na 'yan ɗariƙu, ƙaunin munal mutasawwifa wa ma'ahum shaykhun, ga wani dattijan malami nan a tare da su. Faƙala sai ya ce hada shaykhu haddasani, wannan dattijan ni shi ya gaya min wannan hadisin, ni kuma na gaya wanda yake Wasit, shi kuma ya gaya wanda yake Mada'in, shi kuma ya gaya wanda kuke gari ɗaya da shi. Sai je ya ce masa kai ala gafarta malam, hadisin da yake magana akan falalar Alƙur'ani, ya batun hadisin yake? Sai ce to magana gaskiya tsakanin da Allah, ni dai hadisin nan ba wani ne ya gaya min shi ba, kuma tsakanin da Allah ba wani daga wajen Ubay ibn Ka'ab aka ji hadisin nan ba, kawai dai gani muka yi mutane sun ba su cika karatun Alƙur'ani sosai ba, sun fi damuwa da karatun wa'yansu abubuwa, sai muka ga kawai bari mu kirkiri wa'yannan hadisan don mu janyo hankalinsu su dawo su koma suna sauraron hadisi, suna sauraron Ƙur'ani. To da haka nan take aka yi tofin alatsi ne da wannan lalaci da rashin arziki. Saboda kusa akwai irin wa'annan su sufaye ne masu san Allah, masu san addini, amma suna da ƙarancin ilimi mai zurfi. To da haka da yawa an kama wasu da laifin yi wa Annabi sallama ƙarya wai da sunan a taimaki addini. Shi yasa suna cikin da yawa daga cikin agent Na hadisan ƙarya shine Suyuti a ba a amincewa da ilimin mutumin da ya tara karatunsa a gida. Mutanen da suka tara karatunsu a gida aka amince da su ba su da yawa. Su ma kuma akwai dalili, kamar Imam Malik, shi da yake a Madina yake, kuma Madina gida ce ta kowa yana zuwa. To kuma duk malamin da ya zo Malik yana samun karatu a wajensa, kuma yakan yi balaguro ya je maka hajji, da an gama ya maza ya dawo. Amma kafin ya dawo din yakan tsaya ya dan samu hadisai a wajen malamai ya dawo. Shi yasa aka ce wanda duk a iya gidansu ya tara karatunsa, to zaka ga ba a amincewa da karatunsa. Dole sai ka buga gabas da yamma, kudu da arewa. An tambayi Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa rahama, kamar da Khatib ya rawaito a cikin Ar-Rihla, cewa hal yalzamu rajulan indahu ilmun hal yalzamu rajulan indahu ilmun fayaktubu anhu? Yanzu almajiri zai iya zuwa ya tasa malami ɗaya da Allah ya bashi ilimi, ya karɓe ilimin da yake wajensa gaba ɗaya, ko kuma auyar halu ila almawadi'i allati fiha alilmu fa yasma'u min, ko kuma dai kawai ka dan kwashi abin da za ka kwasa a wajen malamin garin ku, sannan kuma ka ɗau jakarka ka tafi ka je kai karatu. Sai ce yarhal wa yaktubu an al-kufiyin. Ai dole fa mutum sai ya buga ya tafi garin Kufa yayi karatu, wal basariyin, ya je wajen malaman Basra, wa ahlil Madina wa Makka. Dole sai ya je ya zagaya ko ina. Saboda haka ar-rihlatu fi talab al-ilm asali ne a karatu. Kuma ku auna ku gani, wanda duk bai yi balaguro wajen neman karatu ba, to za a karatun nasa takaitacce ne. Shi yasa wa mutum ya dinga kuri yana cewa ni ba ni da malami, wannan ai zagin kanka kake yi. Ai kamata yayi ma malaman naka ba su da yawa, ka ɓoye, kakka dinga tallata haka. Domin za ka ga duk wanda ba shi da malami to shaidan ne malaminsa. Duk wanda ba shi da malami shaidan ne malaminsa. Kuma za ka ga da wahala ka ga karatun wanda bai fita ya yi karatu ba yana da albarka, da wuya. Kuma ban cewa dole sai ka shallake ka tafi ƙasar waje ba, a iya ƙasar kuma. Yanzu misali kana Sokoto, bai kamata a ce iya karatunka a cikin birnin Sokoto ka yi shi ba. Ai akwai ƙananan hukumomi da Allah ya adana malamai a wuraren. Kai bulaguro ka je can, akwai wani malami usuluddin Allah ya hore masa, ka je ka karanto a wajensa. Wancan ilimin furu' ne yake shi, wannan ulumul ala ne da shi, wannan kuma mujarradin iya bayani ne da iya fahimtar da mutane. Ba wai fin karatu ya ba, amma ya fi wasu malaman iya fahimtar da mutane. Wani kuma tsoron Allah ne da shi da tsantseni, sai ka tashi ka je ka yi karatun a wajensa. Idan ka haɗa tsakanin wanda suka iya karatun fannoni daban-daban, da wanda suka iya karantarwar, da waɗanda suke da akhlaq, da wanda suke da tsoron Allah, duk sai ka taru sai ka ga ka zama malami. Domin akwai malamin da yana da karatun amma kuma ba shi da mu'amala. Yanzu yanzu nan sai maka kaca-kaca. Idan ka zauna ka ɓata rai, sai ce don me za ka zo ka dinga ɓata rai kana cin magani? In kai dariya kuma ya ce ka rena shi. In ka miƙe ƙafa ya ce don me za ka miƙe ma ƙafa a makaranta? In ka takwashe ƙafa ya ce har yanzu ka ƙi ka saki jikinka, a takura kake. Amma a haka za ka yi, duk yadda ya dama dai haka za a sha. Akwai kuma wanda shi kuma ba haka yake ba. Shi ya baka karatu kuma ya baka magani in baka da lafiya, ya baka abinci, watakila ma ya ƙara ma da kuɗi in kana nema. Akwai kuma malamin da shi sauƙi ne da shi akan almajiransa. In dai kai ɗalibin ilimi yana da sauƙi a kanka, amma duk wanda ba ɗalibin ilimi ba yana da tsauri a kansu, kamar irin su Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib har sarakuna tsoronsa suke yi, bai taɓa ba su fuska ba. Amma kuma in ka gan shi shi da almajiransa, kai ka ce aboki ne da abokanansa. Sa'id ibn Musayyib sirikin Abu Huraira, wanda yake auren yar Abu Huraira, kai ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Amma wata rana ɗalib almajirinsa Ibnu Abi Wada'a ya daɗe baya zuwa makaranta. Ashe Sa'idu ya lura baya zuwa, sai daga baya sai gashi ya zo makaranta. Sai Sa'idu ya ce, a'a, kwana biyu fa baka zuwa makaranta. Ya ce matata ce ta gamu da jinya, to ta daɗe tana rashin lafiya, ni kaɗai ne kuma zan yi jinya ta, da wanda zai zauna mata, sai yau ta rasu. To da na ga na sauke wannan amana da Allah ya ɗora min, bayan na je na binne ta an yi komai, shine na ce to bar kuma in dawo aiki makaranta. Sai ce to amma ka samu wata matar kafin ka ƙara? Sai ce wa zai bani mata a wannan yanayi, me nake da shi da za a ce? Ai ni sai in baka mata mana in dai kana so.
Sai sun kui da kai, shikenan aka ci gaba da karatu. Amma ka san dama an ce as-samtu ridan, shiru ma yarda ne. Sai Sa'idu ya amfani da wannan shirin ya ce to ya amince kenan. Bayan an tashi, dama a ranar ya ɗau azumi ko matar ta rasu, ko ya koma gida shi Ibn Abi Wada a ba ma shi da abin da zai sha ruwa. Sai wata gurasa ce da ta bushe, to sai ya ɗauko ta haka ya ɗan jiƙa ruwa gishiri a ruwa haka ya ɗan yayyafa don ya samu ya ɗan ɓamɓara ya sha ruwa da ita. Kawai sai ji ana bubbuga masa gida. Sai ya aje gurasa, sai ya leƙa ya ce man bilba, waye a bakin ƙofa? Sai aka ce masa Sa'idun. Ya ce wallahi duk wani Sa'idu da na sani sai da ya faɗo mun, ko Sa'idu na waccan shiyan ne ko me zai kashi ko? Ya ce mutum ɗaya ne ban tuno ba, shine Sa'idu bin Musayyib, saboda na san me zai kashi gidana. Na ce Sa'idu? Ya ce eh. Ya ce ina buɗewa sai ga mutum da mace a bayansa ta yi tsayinsa. Ashe Sa'idu ne ya ɗaura masa aure da yarsa, ya biya masa sadakin, ya kawo masa ita. Kaji wani goro ya yi kabbara. Allah ya sa malamin ka kai ma ya maka haka. Baka ce amin ba. To shi ke da kawai sai ce masa matakka ce, karihtu an tabita illa indak, ban so ta kwana ba sai a gidanka, na ɗaura aure, na ba da sadaki, na bar ku lafiya. Ya yi maza da gudu ya zo ya ɗauki gurasan nan kafin yarinya ta shigo, ya wurga ta gidan makwabta don kar ta zo ta gaba me yake ci a lokacin. Makwabta suka ce ba Allah nan ko ya zauti ne, matarsa ta mutu kuma ya samu taɓin hankali. Sai suka leƙo, sai ce ibnatu Sa'idin indi, ga 'yar Sa'idu na an kamun ita. To da alama dai makwabtan nan nasa 'yan tsurku ne. A madadin su shigo su taya shi munna, kawai sai suka gidan mahaifiyarsa suka ce to ke ɗanki fa ya ɗauko dalaba ganmu, ya je ya kinkin wa gidan Sa'idu bin Musayyib. Kan ka ce wannan sai ga mahaifiyarsa nan tana zuwa ta ce wajihi li wajhika haram, baka isa ba, ban yadda ka tare da ita ba hatta uidda halaka sab'ata ayyam, sai na yi shirya maka ita sati guda. To uwa ta ɗauki amarya ta je ta kintsa ta, ta shirya ta sati guda, sannan ta da masa da ita. To batun da ya tare sai ya daina zuwa makaranta. Dama jinya ta tsaye da shi baya zuwa makaranta, ko yanzu sai gashi ya tare. To makaranta zaka je wurin malami yana ba da karatu, kuma ita kanta wannan ya ta zo da nata karatun. Kaga ana bikin duniya akan na kiyama. To bayan an ɗan jima sai dai ya ga ya kamata ya wayoyi makaranta, sai ya koma. Sai Sa'idu ya gan shi ana tsaka da karatu, shi kansa Sa'idu sai kasa haƙuri, sai ya ɗan yi kamar yana so ya min magana, sai ya ɗan karo kunnensa sai ce kaifar rajulun lazi inda ku, ya mutumin nan na gidanku kuwa? Sai ce a ai ba damuwa sosai. To kaga in aka ce ka Sa'id ibn Musayyib yana irin wannan rahar da ɗalibansa, ai sai ka yi mamaki. To akwai wanda suke haka. Amma A'mash Sulaiman ibn Mihran al-Kufi ya zo ya tarar da Shu'bah ibn al-Hajjaj, ya gan shi da wasu a gabansa, ya ce wayannan fa? Ya ce almajirai ne suka zo karatu. Ya ce watsa su su tafi, kullum ake ba da karatun, tarwatsa su. Ya tarwatsa su, ya ce kaifa tanthuru durrata amama al-khanazir, ya zaka ka dinga watsa gwalagwalai a gaban aladai? Ya tarwatsa ɗaliban, ya ce ba kullum ake ba almajirai karatu, kuma dole haka zaka haƙura. Sai an zo an taru ana neman za a yi karatu, sai ya leko, sai ya turo jariyarsa, sai a ce ai an cika. Ya ce to ba za a yi karatun ba, kawai mutane su sa a yi wata riya. An kuma wata ran aka zo kaɗan sai a ce to a zo kaɗan, sai an leko ya ce ai ɗaliban ba su da ya ce to ai kuma ka a yi wasu ba su samu ba, a yi haƙuri sai ran da aka zo da yawa. Kuma dole haka ake haƙura dai. Har wata ran ɗaliban na suka gaji suka ce kai malamin nan ya ƙi ya ba mu hadisan nan da yawa. Sai suka yi dabara suka ce yana da kyau a ɗan fita farauta, a dai ɗan jejeji haka abin nan. Ya wafaka musu suka tafi, sai suka yi nisa. To shi kuma in yamma ta baya gani, A'mash Suleiman ibn Mihran yana da dindimi. To sai yamma ta sai suka ce to wallahi ba za mu koma gida ba sai ka ba mu hadisai 100. Ya ce dan Allah ku taimaka mu. Ya ce wallahi yadda kake mana mu haka za mu maka, in ka amince daga yanzu ba ka ƙara ba mu hadisi. Dole haka ya haƙura, haddasani wa na ƙala haddasani wa na ƙala ƙala rasulullah sama, suka yi ta rubutawa. Sannan suka yi jagora aka dawo gida. Wata ran suka ce to ai malam kai ne wallahi kake wahalar da mu, yanzu ba dan mun maka haka ba ai da ba mu saba da. Ya ce to wallahi duk hadisin da na ce muku an kaza to ba ji ne ba, na muku tadlisi ne.
Amma za ku dawo ku sake jin hadisi, ku dawo ku sake ji. To wajibi ne dai sai ka yi bulaguro. Domin ga Annabi Musa, ku duba ku gani. Kuma in za ka yi bulaguran sai ka haƙura da wahala. Ku ji fa Annabi Musa ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mutum yakan yi tafiya ya manta abubuwa muhimmai da ya kamata ya ɗauka a gida, sai ya tafi sai ya gani. Tirmizi, Allah ya ji kansa da rahama, Abu Isa, abin nan, Abu Isa Tirmizi, Muhammad, wannan Ibn Isa ibn Saura ibn Abbas ibn Dhahak ibn Saura as-Sulami, Muhammad ibn Isa ibn Saura as-Sulami at-Tirmidhi, sahibu sunan ad-Darir, makaho ne shi ma. Yana tafiya, ashe sai ji labarin akwai wani malami akan hanya da ya kamata ya yada zango a wajensa, ya ɗau karatu, ya masa tasmi'in wani littafi nasa, ya samu ijaza. Ashe kwata-kwata littafin da rubutun littafin malamin yake ya manta shi a gida. Allah ya sa kuma ya haddace shi. Sai da ya zo gaban malamin, malamin ya shirya za a fara ba da hadisi, sai Tirmizi ya buɗe ya ga ashe ba takaddu ne ba littafi ba, amma sai ya riƙe kawai yake ta karantawa malamin. Sai malamin ya lura ashe Tirmizi kawai juya takardu yake ba ko ba. Sai ya ce, ya za ka rena min hankali, ka zo gabana kuma ka dinga min dabara ba da littafi? Ya ce wallahi ka ji abin da ya faru, amma na haddace gaba ɗaya hadisan da ke ci. Ya ce ban yadda ba. Ya ce to in ka so in karanta maka ka je. Ya ce karanta. Yana karanta ya ce kai, na ni ban taɓa ganin irin ka ba, kai ma ina jin baka taɓa ganin mutum irin ka. Wata ran guziri ya ƙare musu. In ka ji Ibn Asakir yana baka labarin bakar wahalar da sha kai, akwai mutumin da ya ce so uku saboda bala'in kishirwa zai mutu, sai dai ya bawali ya sha bawali, saboda gani in bai sha wani abu a cikin cikinsa ba zai iya mutuwa. Ibn Asakir ya ce wani kifi ne sai da suka yi kwana nawa suna cinsa ya riɓe, amma aka suke gwaguyarsa saboda ba su da wani abu. Wani lokacin sai dai su ɗau gurasa, in ta bushe su ɗebi ruwan teku su yayyafa mata don ta ɗan dinga ebe musu kewa, saboda talauci da rashin kuɗi, ga kuma dole sai an yi tafiya an nemi ilimi. Don haka yawanci mutanen da suke ganin cewa suna kwance, amma duka maganganun da ake faɗa maganganu ne waɗanda ba su da wani dalili wanda za ka iya cewa wannan dalilin shine abin da za ka dogara da shi, saboda bai zo a cikin littafin Allah ba wala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma dai daga cikin maganganun da malamai suka yi wajen faɗan sunan Zulƙarnaini, kusan sun haɗu akan cewa sunansa Al-Iskandar. Al-Iskandar. To sai dai kuma a tarihin duniya akwai wani mutum da aka yi mai suna Al-Iskandar Al-Maqduni, Alexandra McDonald. To amma shi wannan Alexandra McDonald ɗin kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Iskandar Ibnu Phillips Al-Maqduni Al-Yunani, wanda shi wannan ba musulmi ba ne, amma an ce a lokacinsa ya mulki duniya tun shekara 320 kafin shekarar miladiya, wanda shi ne ya gina garin Iskandariya, Alexandria yanzu da take Misira, wacce gaɓar tekun Mediterranean Sea yake a nan Alexandria ɗin. To a wannan shine Alexandra McDonald. To amma ba shine Zulkarnain ba, tunda shi wannan zamu ji shi musulmi ne, amma wancan ɗin zamu ji almajirin Aristotle ne, wanda ake cewa Aristo, wannan filosofa ɗin. Ya yaƙi mutanen Fasha kuma har ƙarshe ya samu mulki. Daga baya kuma ya auri 'yar gidan shi Dara, sarkin Farisa, sarkin Fasha kenan. Ya auri 'yarsa, sannan daga baya ya je Indiya, ya yi yaƙi a Indiya. Bayan nan kuma izo ya mulki Misira. An kira shi da suna Zulƙarnaini wai saboda ya kai ƙarshen ƙahon rana ta yamma da ƙarshen ƙahon rana ta gabas. To amma kada mu yi kitso a kan kwarkwata. Shi wannan Alexandra McDonald ɗin, magana ɗaya shine ba shine wanda Allah ya bayani a nan ba, domin wanda Allah ya bayani a nan za mu ji musulmi ne daga yanayin approach ɗinsa da maganganunsa. Kuma sannan da ƙur'ani ya zo ya yi bayani, bai ce mana.
Wato ainihin ba musulmi ba ne ba. Qur'ani bai ce mana ba musulmi ba ne ba, bal ya ban mu mu fahimci cewa shi musulmi ne. Shi ne Allah ya ce mi wa yas'alunaka.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا.
Hasbu. To wannan in ba ku manta ba, a karatunmu na bara a cikin asbabun nuzul na wannan sura mun faɗi cewa akwai ruwaya da aka rawaito cewa ita ce sababin saukar wannan aya, cewa mutanen Makka ko kuma Yahudawa sun wakilto a zo a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu abubuwa. Haka kuma a cikin Suratul Isra ma, cewa an ce a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ruhi, a kuma tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da waɗansu mutane da suka taɓa fakuwa a cikin kogo, sannan kuma a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi labarin wani mutum da ya kewaye duniya. To a can Suratul Isra da muka zo wa yas'alunaka anir ruh, mun faɗi wannan hadisi. Sannan da muka zo farkon Suratul Kahfi, am hasibta anna ashabal kahfi, shi ma mun faɗa. To sai malamai suka ce to haka zalika wannan shine ƙarshen amsar da Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ta wannan tambayar da suka yi, wa yas'alunaka an dhil qarnayn, kuma Quraishawa za su zo su tambaye ka game da labarin Dhul Qarnayn, wanda kamar yadda muka faɗa shi Dhul Qarnayn masani ne Allah Maɗaukakin sarki da ya bashi mulki kuma ya bashi baiwa ta kewaye duniya domin yaɗa addinin Allah subhanahu wata'ala, wanda kamar yadda muka faɗa aka yi saɓani akan sunansa, wanda abin da yanayin bincike yake nunawa shi wannan Zulƙarnainin kamar mutumin sa da kuma ƙisoshinsa zikiran dan wa'azi, ba wai kawai dan in sa kunnen ku ya ji daɗi ba. Me yasa aka kira shi da suna Zulƙarnain? To shi ma masana tarihi da malaman tafsiri sun ta ƙoƙarin gano hikima da ta sa aka kira shi da suna Zulƙarnain. Wasu sun ce a kansa ne yake da wa'yansu gashi haka, wannan ya tifke a nan, wannan ya tifke a nan, in ka hango shi daga nesa sai ka kaman ƙaho, in ya sa hula kuma ba za ka gani ba. Wannan sai suka ce shine ƙarnai. Kuma akwai shawahid ma da yawa na Larabawa da suke nuna cewa ana iya kiran gashi idan ya ɗauki wannan samfurin da suna alƙar, ƙaho. Wasu kuma suka ce a abin da yasa ake ce masa Zulƙarnaini saboda ya rayu ne shekara 200 da wani abu, yana rayu ƙarni na farko da kuma ƙarni na biyu, sai ake ce masa Zulƙarnaini. Wasu kuma suka ce a abin da yasa aka kira shi da Zulƙarnaini saboda ya je ƙahon, wato inda ƙahon rana yake faɗuwa na yamma da kuma inda yake fitowa na gabas mahudarta, sai aka kira shi da suna Zulƙarnaini. To duka dai wannan babu wani dalili yankakke da yake nuna cewa ga dalilin da yasa aka kira shi. Larabawa dai sukan kira mutum da abu idan suka ga yana da sifar abun ko yana da alaka da abun. Al-Khirbaq ibn Amr ana kiransa da suna Zulyadain, ba wai saboda kowa ma yana da hannu, amma shi sai ake kiransa da suna Zulyadaini saboda wani abu dai daban da yasa ake kiransa da wannan suna. To Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, ka gaya musu cewa da sannu zan karanta muku tarihinsa da labarinsa don ya zama wato wa'azi da kuma izina. Inna makkanna lahu fil ardi, haƙiƙa mun bashi iko da dama fil ardi a wannan duniya. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, kuma sa'an nan mun bashi a iko da kuma hanya min kulli shay'in ta komai da ka sani. Da haka dukkan abin da ya tashi yi to kuma yana da yadda zai yi, Allah ya sauƙaƙe masa. Fa atba'a sababa, to sai ba hanya daga cikin hanyoyi domin isar da saƙon Allah ko kuma yaɗa saƙon Allah ta hanyar jihadi da kuma yaɗa addinin Allah. To me ya faru? Ina ya je? Fa atba'a sababa hatta idza balagha maghrib ash-shams.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين
Ya ce fa'at ba sababan, sai Zulƙarnaini ya kama hanya, ai akhidan bil asbabi wal wasa'il lati tusiluhu ila maqsudihi, ya bi hanyoyin da ya kamata ya bi da za su sadar da shi zuwa ga abin da yake nema. To a tafiyar nan, hatta idza balagha magharibash shamsi, yayi ta tafiya har sai da ya kai magharibash shamsi, inda rana take faɗuwa, wajadaha taghrubu, sai ya tarar da a daidai lokacin rana tana faɗuwa, fi ainin hami'atin, a wani ruwa mai taɓo, wata idaniyar ruwa mai taɓo. Wa waje da inda ha ƙauma, sai ya tarar da a wajen akwai wa'yansu mutane. Ƙulna, sai muka ce da shi, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, in ma an tu'azziba, to wayannan mutanen dai da ka gamu da su waɗanda ba sa kan tafarkin addinin Allah, ko dai ka azabtar da su, ka yaƙe su saboda ba su imani da Allah ba, wa in ma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka kyautata musu. Kyautatawa shine ka kama su, ka sa su a sarƙa, ka koyar da su addini, a ba su sabubba na shari'a. Kaga an yi haka an kyautata musu kenan, ya zama sanadiyar shiryuwarsu da kuma karɓar addinin su da bautar Allah. Amma can an kashe su, kaga an gaggauta kora su zuwa wuta ke. Wannan shine fassarar da suka yi. Wasu kuma malaman suka ce a imma an tu'azziba, wannan wadih, wa imma an wa amma man amana wa amila salihan falahu jaza'an alhusna. To wannan yana da sakamako, sakamakonsa shine aljanna, ita ce alhusna. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu sassauta masa, mi masa sauƙi a cikin lamarinmu, za mu mu'amalance shi da mu'amala ta sauƙi wanda shi ma zai ji daɗi. To a nan wayannan ayoyin da Allah subhanahu wataala ya faɗa akwai fassara da ya kamata mu musu a nitse. Shi Zulƙarnaini ya kama hanya kamar yadda malamai suka faɗa domin jihadi. To daga inda yake sai ya yi yamma. To ko ina ne dai mu za mu ɗauka a matsayin yammacin duniya. To masu binciken ƙwaƙwaf sai suka ce inda ya yi ɗin, musamman idan daga Iskandariya ya tashi, to ya yi gaɓar tekun Baharun Rum ne. Shi kuma kun san Baharun Rum kamar wani zurmi ne na arewacin Albaharul Mutawassit, Mediterranean Sea. Shi kuma Mediterranean Sea ɗin, ai kowa ya san Atlantic Ocean ko tekun Atalanta, Al-Muhit al-Atlasi, ɗaya daga cikin manya-manyan tekuna guda huɗu da suka kewaye duniya: Pacific Ocean, Al-Muhit al-Hadi, sai Indian Ocean, Al-Muhit al-Hindi, sai Atlantic Ocean, shine Al-Muhit al-Atlasi, wanda mu tekun Kwara da tekun Benue muke ce masa, ko River Niger da riba menene ake cewa? Kun ga, na'am, kogin Kwara dai muke cewa da Hausa ko, da kuma kogin Benue, wanda sun haɗu suka su ruwansu masab suna ma'uhuma ya subbu ila al-muhit al-atlasi, yana faɗa, yana kwararawa ne cikin tekun Atlanta, kamar yadda Shehu Shagari, Allah ya kansa da rahama, a cikin waƙarsa ta Najeriya yake faɗa: "'Yan yara, ku zo mu gaya muku, ku ji labarin Najeriya. Sun kira wani kogi Naija, mu Kwara muke cewa jiya. Daga sunan kogin nan ɗaya suka sa na ƙasa suka rataya, don kogin ya bi cikinta ne, ya ratsa ƙasar, ya zagaya, ya faɗa menene, ya ratsa ƙasar, ya zagaya, ya faɗa teku cikin bahar Atlantic Ocean." Kun jiya. To shi Atlantic Ocean yana da gabas, yana da yamma, yana da kudu, yana da arewa. To jelarsa ta gabas ita ce a nan Mediterranean Sea yake. Shi kuma Mediterranean Sea ɗin arewacinsa a nan Baharun Rum yake. To inda ake tunanin Zulkarnainin ya je, ainun hamiya, kamar yadda yake a ƙira'a sab'iyya, dama ainun hami'a ɗin Nafi'u ne da Ibnu Kasir da Abu Amr da Yaqub da Hafs an Asim. Shu'uba kuma da sa'ir qurra su kuma suna karantawa da ainun hamiya. Hamiya ɗin ita ce mai zafi, Hami'a kuma wacce take wato ruwa wanda yake mai tabo a ciki. To yadda zaka fahimci cewa ruwan yana da tabo kuma da inda rana take faɗuwa a wajen, idan ka fahimci geografiyar inda ya je din, inda ya ɓangaren Rum ne daga Iskandariya, to kaga zai tike zuwa ga iyakar Turai, inda iyakar Turai ta ƙare, wuraren Spain da Faransa. To idan daga nan ya tsaya ya kalli tekun Atalanta, to kaga tekun Atalanta ai ba shi da iyaka da zaka iya ganinsa. Daga farkon inda kake iya kallo har zuwa ƙarshen inda ka iya kallon sama, sea level, haka zaka yi ta gani. Don haka sai kaga kamar sama ma da ta kai ƙarshe, ƙasa ta yi ta faɗa cikin tekun. Kaga nan kuma nan ne ka tsaya a gabas kana kallon yamma, daga gaɓar Turai kenan, ƙarshen inda gaɓar Turai ta ƙare, Faransa da Isbaniya, Spain kenan, ka kallo bahar Atalanta, tekun Atalanta, to za ka kamar koma me in ya taso fadawa yake cikin tekun. Da haka ko da rana in ta taso daga gabas, daga inda kake, har ta wuce kanka ta tafi tsakiya, in ta tafi ta yi cikin tekun Atalantan, gani za ka yi kamar ta fada cikin tekun Atalanta. Nan ne kuma yammacin duniya. To daga nan kuma yadda za ka iya fahimtar ya aka yi ta zama ainun hami'a ko kuma ainun hamiya. Mu fara da maganar ainun hami'a ɗin. To a inda shi ya je ɗin daga Rum, iyakar Turai, inda iyakar Turai ta ƙare kamar yadda muka faɗa, da bara Atalanta, tekun Atalanta. To kaga daga arewacin Atlantic, daidai inda ƙasashen Turai ɗin suka ƙare a nahiyar Afirka ta Arewa da tarayyar Turai, akwai wata teku tsayayya wacce a turance suke kiranta da suna Sargasso Sea. Ita wannan tekun ruwa ne, teku ce amma a tsaye take kamar a tsakiya, ba ta motsawa. Abin da ya faru kuma, saboda yanayin bugawar igiyar ruwa da take tasowa daga nahiyoyi gaba ɗaya take kewaye wajen, sai ya zama wajen kamar shi a tsaye yake. Kamar misali yanzu akwai wani abu da ake kira Cold Canary Canal. Cold Canary Canal, kamar yanzu misali mu a nan iyakar Najeriya, wannan igiyar ruwan tana tafiya daga nan teku ta Najeriya har zuwa iyakar Najeriya da Gini. To daga nan kuma sai ta kada ta yi yankin Brazil. To kuma daga Brazil din kuma sai ta sake kadawa ta buga ta yi can yankin Amurka zuwa wajen kamar irin su Canada. Daga nan kuma sai ta dawo arewa ta yi wajen irin su Iceland, ƙasar Iceland. To sai ya zama ta kai kuma zuwa wajen iyakar nahiyar Turai kenan. Sai ya zama inda take kadawa din tana barin wani abu kamar a tsakiya. To abin nan da yake a tsakiya, sai ka ga ganyayyaki da kainuwa da ciyayi da hakukuwa sun taru a wajen. To kuma wajen sai ya ɗauki launi na kala kala kala. Can daga nesa sai ka dinga hanguwa kamar ƙasa ce ta taru a wajen. In kuma rana ta tashi faɗuwa, sai kamar a wajen take faɗuwa. To shi da ya zo ɗin sai ya ga kaman inda take faɗuwan kamar tana faɗuwa ne a wani ruwa na taɓo. Ruwan taɓo ɗin kuma ya yi kama da wuta ce a wajen mai zafi. Shine waje da hata garubu. Ba shine a ainihin hami'a ɗin ba, hami'a ba, a'a, shi inda yake ɗin wuri ne daban, amma inda ya hango ranar tana can a wajen ainun hamiya ko ainun hami'a. Waje da inda a daidai wannan wajen kuma sai tarar da akwai waɗansu mutane, su kuma mutanen wajen ba musulmai ba ne ba. To shine sai Allah ya ce masa, ƙulna, sai muka ce. To wannan yana nuna kamar annabi ne kenan. To amma ajma'u ala cewa Zulkarnaini ba annabi ba ne, kamar yadda mai waƙa ya ce: wa Zulkarnaini lam yu'raf nabiyya kaza Luqmana fahdhar an jidali wa rabbul arshi fawqa al arshi lakin bila wasfi tamakkuni wattisali. Zulkarnaini ba annabi ba ne, bawan Allah ne nagari cikin bayan Allah da Allah subhanahu wataala ya ba da labarinsu. To a lokacin nan sai ya tarar da ita wannan rana tana faɗuwa. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ɗan ƙara haske a cikin Alfatawal Misriya, yake cewa da Allah ya ce waje da ha taghrubu fi ainin, ba wai a zahiri tana faɗuwa ne a wannan ruwan ba, ainin ɗin idaniyar ruwa kenan. Sai ke cewa ai fi ra'ayin naziri, wanda yake nesa in yi hango sai ya kamar wannan ruwan da ake hangowa daga nesa na tsakiyar teku, kamar a cikin sauranar take faɗuwa. An gane ko? Kaga kenan daga can Turai waɗanda ƙasashen da suke gaba ayar suratu Yasin.
Shi yasa Muhammad al-Amin Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa al-muradu bil ayn fil aya, da Allah yake cewa wajadaha taghrubu fi aynin, sai ya samu rana tana faɗuwa a wani ruwa. To me ake nufi da idaniyar ruwan nan? Sai yake cewa al-baharul muhit, ana nufin tekun Atalanta. Wa huwa zu tinin aswad. To inda ruwan nan yake tsayawa a tsaye, wannan Sargasso Sea ɗin, ai ruwa ne wanda yake taɓo ne a wajen baki, tunda idan ruwan ya buga ya buga kamar yana samar da wani abu mai kama da taɓo. Wal ainu tutlaqu fil lughati ala yanbu'il ma'i, wal yanbu'u al ma'ul kaseer, fasmul aini yasduqu ala al bahri lughatan, wa kaunu man ala shati'il muhit al gharbi. Kaga maganar Shankiti ta ƙara fito da maganar wanda yake tsaye a ɓangaren yamma da tekun Atalanta, yara shamsa fi nazari ainihi tasqutu fil bahr, sai ga kamar ranar tana faɗuwa ne cikin tekun. Wannan amrun ma'rufun, al'amari ne da yake an riga an sani. Wajadaha taghrubu fi ainin hami'atin wa wajada indaha qauma, qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu 'adhaban nukra. Anan an bashi dama, kuma dama ko a wannan shari'ar tamu haka take. Idan mutane suka bijirewa Ubangiji subhanahu wata'ala, farkon abin da ake shine ana kiransu ne zuwa ga su bautawa Allah. Kuma ba a tashi ma a fara yakar mutane tukuna sai an tabbatar da cewa sun zama barazana, ba za su bar ku kurayi ba in kuka ƙyale su, ko kuma za su yi sanadiyar ku rasa bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala. To matakin farko da ake shine za ku yi duk yadda za ku yi ku kare kanku gaburan, in su ba za su bi tafarkin Allah ba, to ku kare kanku gaburan cutar da ku da za su yi wajen ko dai tafiyar da rayuwarku ko kuma hana ku bin Allah subhanahu wata'ala. Domin su hana ku bin Allah sunansa fitina, su kakkashe ku sunansa fitina. Shi yasa Allah ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna. Kar ku yadda wani mutum ya hana ku bin Allah ko kuma ya ce zai salwantar da rayuwarku saboda akwai bambancin addini. To hanyar da za ku shine ku bi hanya ta tallata musu addini su gane. Idan ba su gane ba, to shikenan, idan gaba kuke da su kuma ku ne kuka fi yawa, kuma ku kuke da resources da komai da komai, ku kuke da madafan iko, to ku tilasta musu akan su yi da'a akan mulkin da kuke yi akan su, ku kuma ku ba su tsaro da kariya, sai su dinga ba da jizya. Amma sai a ba su su yi addinin su, a sa musu conditions akan cewa ba za su kuma musguna muku ba, ba za su cutar da addinin ku ba. To in har suka yadda za su ba da jizyar, to wajibi ne ku kuma ku kare su, ku tabbatar da cewa sun samu tsaro. Ko musulmi ne in ya taba su, to ya saba wa Allah. To idan kuma suka ƙi, to shikenan a nan ne za a iya raba gari. Don an raba garin kuma shi ma kuna da zaɓi. Idan kuka fara ladabtar da su suka fara gane kuskuren su, to za ku iya tattakhiduna fihim husnan, shine sai ku dakata ku tsagaita, sai ya zama ku ci gaba da kama su, ba wai haka kawai ku ci gaba da kashe su gaba ɗaya ba. Fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'd wa imma fida'an. Su kuma in kun kama su ma za ku iya shi ma a cikin irin damar da Allah ya ba ku ku saki wa'yansu ba tare da kun karɓi komai a wajensu ba. To wannan shine ma'ana an tattakhidha fihim husnan, kakka kashe su gaba ɗaya, kama ƙyale su, ka isar musu da addinin Allah, ka in wa'anda kuma ta kama dole an haɗu a aran gama a filin daga, to ka kama su. In ka kama su sai ka fahimtar da su addini, watakila a sanadiyya haka kuma sai su samu su shiga aljanna. Ba taƙaice a nan za mu tsaya. Wannan shine iyakar abin da Allah ya kaddara za mu karanta. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya yafe, ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya fahimtar da mu ilimin addini ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allah muna roƙonka a wannan lokaci mai albarka da rahamarka take sauka, Allah ka dube mu da rahamarka. Allah muna roƙonka ka sa mu a cikin bayinka waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Allah muna roƙonka ka ba mu dukkan abin da kake ba wa bayinka na gari. Allah muna roƙonka ka ɗauki rayukanmu muna muminai. Allah muna roƙonka ka raba mu da wahala lokacin mutuwa. Allah muna roƙonka ka ba mu sa'ar kwanciya a cikin kabari. Allah muna roƙonka ka sanyaya mana zukatanmu, ka raba mu da kishirwa yayin mutuwa. Allah ka raba mu da zafin kabari da azabar kabari.
Allah muna roƙonka ka ba mu ikon cin jarabawar fitina ta kabari. Allah muna roƙonka ranar da zaka tashi bayinka ka tashe mu a cikin amintattu a tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa muna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a ba su littattafansu a hannunsu na dama. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a ce musu ku tafi ku shiga cikin aljanna, udkhulu fi ibadi wadkhulu jannati. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ka shiryar da mu a wannan doron duniya, ka shiryar da bayan mu. Allah ka ba mu ikon rayuwa a irin tafarkin da kake so. Allah muna roƙonka dukkan abin da zai hana mana bautarka ko menene shi, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da baƙin ciki, Allah ka raba mu da cututtuka, Allah ka raba mu da bashi, Allah ka raba mu da ƙangi na haya, Allah ka raba mu da ƙiyayya da hassada, Allah ka raba mu da mugunyar kaddara. Allah muna roƙonka ka kyautata harasanmu. Allah ka sanya hikima a cikin harasanmu, ka sanya ikhlasi a cikin zukatanmu, ka sanya ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah ka raba mu da dukkan wani sharri na shaidan. Abubuwan da suke yaɗuwa na zinace-zinace da ayyuka na asha da ayyuka na cutar da jama'a, muna roƙon Allah ya yaye mana, Allah ya yaye wa iyalanmu baki ɗaya. Allah ya tsare mu da dukkan abin da zai janyo mana fushin Allah. Allah muna kawo kukanmu na hali na taɓarɓarewar tsaro da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu. Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa. Labaran da muke ji a wurare daban-daban, an kama wani, an ɗauke wani, an kashe wani, Allah muna roƙonka Allah ka dakatar mana da wannan matsala. Allah ka dakatar mana da wannan matsala. Waɗanda kuma suka gamu da ajalinsu a wannan jarabawa, Allah ka sa su zama shahidai. Akwai labaran da muka ji da yawa. Akwai wani ɗan uwana Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.